Sharif, littafi na 82. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sharif, littafi na 82. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda yatsun hannayenta sun yi kamar ma na kuturwa, bakin ta karkace, haka kafafuwanta a nannan kwaye har da ma mai ciwo. Duk yadda suka so su miƙar da ita sun kasa, sun yi sun yi sun gagara. Ƙarshe dole suka bar ta hakan har ma suka jira malamin ya zo. Ita kuma har a lokacin barcinta bai ɗauke ba, tana nan a yadda take tana nishi da fitar da ƙara mai ƙarfi. Sai ta saka ƙara, sai kuma ma can ta yi laƙwab ta koma fitar da gurnani wanda ban gane ma'anar gurnanin ba. Ina tunanin ma saurare idan ba ku manta ba, a wuraren ne Sadiq Namiji One ya dakata da ku, yanzu kuma za ku ɗaura da shi, shi ne zai ci gaba da karanta muku. Ba su Momi kaɗai ba, hatta likitocin hankalinsu ya tashi da ganin halin da take ciki, sun tausaya mata matuƙa don daga gani tana matuƙar jin jiki, har da masu zubar mata da hawaye, abun gwanin ban tausayi. Sai da malamin ya zo sannan aka samu aka sauko da ita, tunda shi ya ba da umarnin a mayar da ita ƙasa. Sannan ya zauna, dukkaninsu su ma suka samu wuri suka zauna suna kallon yadda ya soma mata karatun Alkur'ani mai girma. A wannan halin ya jima yana yi mata karatu, yana tofa mata addu'o'i wanda suka soma tasiri a jikinta a lokacin alama ya nuna. Nan take ta fashe da kuka tana wani ƙara mai firgitarwa. Jikinta ya ci gaba da nannaɗewa kamar ma kuturwa haka nan. Malamin ya saka aka riƙe ta ya ci gaba da yi mata karatun Alkur'ani na tsawon lokaci. Tukun suka samu ta soma magana bayan aljanin kanta ya haura kanta. Cikin kuka take sambatu da maganganu cikin tsananin wahala da wani irin gurnani. Ta soma zayyane musu abun da ke faruwa. A cewar aljanin, wacce take son kashe ta suna son shanye mata jinin jikinta ne, amma sun kasa cin galaba a kanta. Yanzu haka suna can suna tsaface tsafacen su za su kashe ta, amma ba zai bar haka ba. Idan ma ba a taimaka an ceci Maryamu ba, a koyaushe za ta iya mutuwa in jinin jikinta ya ƙare, za su kashe ta. Hankalin kowa a ɗakin ya yi ƙololuwar tashi, musamman masu Momi da suka fi sanin me ke faruwa da ita. Kuma a yadda suka ga ta jikkata tana wani irin kuka da gurnani, a yanzu jinin nata ma na zuba sosai ba kaɗan ba, ya ma fi ɗazu. Sai malamin ya yi saurin cewa don Allah ya faɗa musu komai domin dai su san mata yadda za su yi su taimaka mata kar su ci galaba a kanta. Su waye suke son aikata haka a gare ta? Nan fa aljanin ya soma koro musu bayani tsab, ya tona asirin Hasina da abun da take shirin aikatawa a halin yanzu. Zuciyar kowa bugawa take, sun tsorata da abun da aljanin nan ke faɗa, abun tamkar almara. Amma malamin tuni ya ci gaba da mata wasu addu'o'i, ya dafe kanta yana ci gaba da tofa mata addu'o'i daga cikin addu'o'i na cikin Alkur'ani mai girma. An ɗauki lokaci kafin nan ya samu jinin ya tsaya, kuma a nan take ta daina motsawa, sai dai kan numfashi da take ta saukewa babu adadi. Malamin ya sanya aka samo mishi ruwa, ya ci gaba da tofa addu'a a ciki tsawon lokaci, sannan ya sanya Sharif ɗin ya shafe mata kaf jikinta da shi. A hankali komai nata ya soma dawowa daidai, sai kuma kamar ma barci ya ɗauke ta, ta ci gaba da sauke nishi mai ƙarfi har da munshari. Malam ya ce ku ɗauke ta a mayar da ita gida don ma babu amfanin zamanta a nan tunda an san matsalarta. Abin da ya kamata mu yi yanzu, mu san yadda za mu yi mu hana ita matar aikata abin da take niyan yi, tunda ƙungiyar asiri ne, koyaushe za su iya cin galaba a kansu su kashe ta. Addu'an da nake yi mata za su taimaka mata sosai wajen tsare ta, ba za su taɓa cin galaba a kanta ba. Amma insha Allah yanzu zan koma gida, akwai tanadin da za mu tashi mu tsaya domin dai ganin bayan su. Dole ne a tarwatsa su, idan ba haka ba za ta cimma manufarta a kanta domin ba za su hakura ba. Ku ɗauko ta mu tafi da ita, kar a bar ku da ita. Sharif ya ɗauke ta sannan suka fita, har da likita ya bi bayan su. Aka bar sauran nurses ɗin da suke wurin cike da al'ajabi da tausayin Maryamu, domin a idonsu a kuma kunnuwansu komai ya faru. Don dukkaninsu sai da suka zubar mata da hawaye a lokacin da suka ji ana bayani, kama daga yanayin ganin da suka kalli abubuwa suke faruwa. Ba su taɓa ganin abu makamancin irin haka ba, ko da wurin masu aljanun ne ma, irin dai waɗanda suke na asibiti na mahaukata wanda suke dannewa a shashin kula da masu damuwan hankali. Amma ba su taɓa ganin irin nata yadda ta shiga wani yanayi tana kana ganin mutum yana lanƙwashewa tamkar babu ƙashi a cikin jikin shi. Tana shan wahala, jikinsu ya yi sanyi matuƙa. Kenan a koyaushe ma za a iya kashe ta tunda dai tsafi ake son yi da ita. Lallai duniya a bar tsoro ce, duniya a bar a duba ne. Hankalinsu ya tashi matuƙa, jikinsu ya sake yin sanyi a cikin al'amarin rayuwa ba kaɗan ba. Har wurin mota likita ya raka su, sannan ya yi musu addu'ar samun lafiyar ta, yana sake ce ma Daddy idan ta samu lafiya a kira shi a faɗa masa don Allah, ko don ma hankalinsu ya kwanta. Duk yadda ake ciki a faɗa mishi, kar a bar shi. Malam a gaba ya zauna tare da direba, su kuma suka shiga baya suka wuce gida. Bayan sun kai gida, direban ya ɗauki malam da bisa umarnin Daddy akan a wuce da shi gida.
Su kuma suka shigar da ita cikin gida, aka kwantar da ita a saman kujera. Dukkaninsu sun yi jugum, sun kasa ma magana, sai kallon Maryamu suke, hankalinsu a tashe. Sai kuma momin ta matsa ta ci gaba da karanto mata addu'o'i tana tofa mata. Well, Sharif na gefe, idanuwa sun kada sun yi jazur, ya zama abun tausayi. Ya kafe Maryamu da idanuwa, amma a ransa bakin ciki da tsanar Hasina ne ya cika shi. Yana son tashi ya je ya ɗauki mataki a kanta, amma baya son jirkintawa wuri, baya son ya jirga ya bar wurin Maryam. Domin dai gani yake kamar ma in ya tashi za a iya kiransa a ce mishi Maryam ta rasu. Don haka ma yana nan manne da ita, ya gaza jirgawa, ya gaza ya matsa koda nan da can. Ana haka sai ga Hanif ya zo gidan gaishe ta. Ya zo ya tarar da wannan tashin hankali da ya fi wancan lokacin. Don momi ma ta ba shi labarin abin da ke faruwa, hankalinsa ya tashi matuƙa. Ya ce, "Gaskiya Daddy, a san abun yi, kar yarinyar nan ta hallaka Maryam. Ƙungiyar asiri kuma, wannan ai babban tashin hankali ne, komai za su yi aikatawa domin babu imani a ransu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya hau yin salati cikin ruɗu da ruɗani. Yayin da su Daddy suke taya shi, zuciyoyinsu cike da kunci da dana sani. Daddy ya ce ba sa da matakin da za su ɗauka a kanta, amma komai zai zo ƙarshe insha Allah. Su jira malam ya dawo su san ma mai za a yi. Tunda dai ya faɗa musu za a iya karya ƙadarin ƙungiyar da ƙarfin addu'a. Za a iya ganin bayan su ba tare da sun shirya ba. Sai ga direba ya shigo a lokacin ma da saƙon malamin da ya tsayar da shi, ya bashi ma wani magani a kwalba mai ƙamshin gaske, ya ce, "Gashi, ka taho da shi kamun na zo." Ya ce mishi a shafa mata yanzu a dukkanin jikinta, kada a bar ko ina ba a shafa shi ba. Malamin ma sai ga kiran nashi ya shigo a wajen wayan Daddy. Bayan ya amsa, ya sake mishi bayani sosai, sannan ya ce fa su kasance da addu'a dukkaninsu, ita ma su ci gaba da yi mata addu'a suna tofa mata. Yanzu haka ma ya tara almajirai da wasu malaman su, za su tashi tsaye wurin yi musu addu'a don ganin bayan su. Insha Allah kafin dare komai zai zo ƙarshe, zai zama tarihi. In har ba su bar yarinyar nan ba ko, to kwanan su ya ƙare. Dukkaninsu sai sun shiga bala'i, don ba za su taɓa samun sukuni a rayuwarsu ba. Za su rusa ƙungiyar tasu kacokam ɗinta ta zama tarihi tamkar ba a taɓa yin ta ba, in har ba su fita a harkan yarinyar nan ba. Cikin ƙuduran Allah, bayan an tashi tsaye wajen dukufa da karatun Alƙur'ani da addu'o'in karya ƙungiyar, tun a wannan daren mai afkuwa ta riga ta afku, wanda sanadiyan haka Allah ya fara tona musu asiri. Abun ya faru ne a lokacin da suke tsaka da yin mitin ɗinsu, wanda nan take gobara ta tashi, ayar Allah ta soma tasiri a kansu. Duk yadda suka so su yi wani abu mai kama da sihiri, abun ya gagara, sun kasa. Lokaci guda sai ga wasu daga cikin jami'an tsaro sun farmaka wurin. Dama sun sha kawo farmaki saboda abubuwa da ake faɗa a wurin jita-jita da suke samu. Ko sun zo ma ba su taɓa ganin kowa a wajen ba, saboda an yi amfani ne da sihiri, ba wanda zai ga me ke faruwa a wurin. Babban fili ne wanda aka kewaye wurin da bishiyoyi daban-daban. A nan ne ƙungiyar asirin nasu take. Majority a baya idan an so ganin bayan su ba a samun damar haka. Wanda ma ya san zancen ƙungiyar nasu ma rasa ransa yake matuƙar ya ce zai tona musu asiri. Sai gashi Allah da ikonsa, sanadiyan ɗauke wani yaron mai kuɗi da aka yi, sai aka kama mutumin ba tare da ya ida nufinsa akan yaron ba. Mahaifin yaron kuma sai ya ɗauki mutumin ya danƙa shi a wurin hukuma. Da aka matsa shi da duka da bincike, sai ya bayyana komai, kuma suka taso ƙeyan shi don ya kawo su wurin da ƙungiyar take. A kuma daidai nan, saboda Allah ya so ya ga bayan su, addu'ar malaman da suka wuni suna yi Allah ya amsa. Wannan dalili ne wajen ya fara kamawa da wuta saboda bom ɗin da jami'an tsaron suka saka. Sannan suka shiga suka yi musu rubuki na kan mai uwa da wabi, suka dinga duka suna kashewa. Yayin da suka so yin amfani da tsafin su wajen tsira, amma abun ya cutar domin dai ba wanda ya fita. Ƙarshe an kama wasu, wasu kuma an kashe su a nan take ba tare da an tausaya musu ba. Aka rusa gidan gaba ɗaya, aka yi baje-baje da komai. Kafin ka ce mai, 'yan jaridu sun cika wurin ana ta ɗaukar rahoto, kuma kun san cewa Turai. Tun a daren labari ya soma yaɗuwa akan wannan mummunar ƙungiyar asiri da yau aka ga bayansu. Labarin da ya yaɗa kaf ƙasar Australia da ma kewayenta, ana ta labarin cewa an samu an babbako wata ƙatotuwan gungumemiyar ƙungiyar asiri. Ana taskawa a TV da jaridu, ana nuna irin abubuwa da suke aikatawa munana. A washe garin ranar ne Abba da ya tashi zai yi tafiya ya je duba Hasina don ya sanar mata tafiyar nasa, tunda dai ya jira. Ya jira bata fito ba, amma abun mamaki ko sama ko ƙasa babu ita, daga ita har ƙawarta Nana. An duba gidan ko ina babu su a ciki, kuma mai gadi ya tabbatarwa da Abba ba su fita daga gidan ba. In fact ma bai buɗe gidan ba sai da asuba lokacin da Abban zai je masallaci. Shi kuma yana wurin a nan yayi sallah, tunda dai haka yake saboda gadin gida. Abun ya ɗaure wa Abba kai, yayi ta kiranta a waya ko zai same ta, amma ina, babu labarin ta tunda dai wayan bata shiga. Abun kamar almara kuma kamar wasa, zance ya zama gaskiya tunda dai ƙarshe da ya ji shiru Bata dawo ba, dole ya dage ya ɗage tafiyar zuwa gobe. Amma kuma babu ita, babu labarin ta gida. Abun ya so tsoratar da shi, hankalinsa ya matuƙar tashi, sai koma bin dangi yana neman inda zai ga Hasina. In taƙaice muku zance, har gidan su Sharif sai da Abba ya je wai neman Hasina. Su kuma batan Hasinan bai ba su wani mamaki ba, saboda bayanan da malam ya yi musu akan ƙungiyar. Ya riga da ya bayyana musu cewa dole ƙarshen su ce ya zo, dole sai wata fitina ta afka musu sai sun tarwatse. Suna ganin cewa hakan yana da nasaba da addu'ar da aka yi musu. Fatan su dai Allah ya sa hakan ne, don a yanzu burin su kawai Maryamu ta samu lafiya. But har yanzu dai shiru ne, babu ci gaba da lamarin. Tana cikin wani hali na gaskiya wanda idan bawa ya kalle ta, to matuƙar yana tausayi, to sai ya tausaya mata, sai ya zubda mata ma da hawaye, sai ya koka, sai ya ji ina ma a ci yana da yadda zai iya sauƙaƙa mata wannan damuwa da take ciki. A kullum hankalinsu a mugun tashe yake, babu wanda baya zubar mata da hawaye. Abun ya cutar don gani suke yi kamar za ta mutu ne, wanda hakan yasa dole Daɗi ya kira iyayenta ya sanar musu, don ma kar ya zo ta mutu a hannunsu cikin wannan ciwon ba tare da sun sani ba. Hakan bai yi musu adalci ba. Shi yasa ya ce bara ya faɗa musu halin da take ciki, ya faɗa musu iya abin da zai iya faɗa wanda ya kamata a ce ya ɓoye kuma ya ɓoye. Daga ciwon da take yi na aljanu har zuwa yanzu da ciwon da ya dawo mata gadan-gadan, kullum suna kan aljanu suna tare da ita. To wannan shine labarin. Abin da ya faru da ita ya sanar da su. Gaskiya ba zan iya misalta muku halin da iyayenta suka shiga ba jin wannan labari, amma a ranar sai ga su sun shigo cikin garin Kano. Sai dai tun a kallon da suka yi mata na farko hankalinsu ya ƙara tashi fiye da halin da suke ciki. Inna kukanta ta kasa riƙewa, tana mamakin wai Maryamu ce ta koma haka, gaba ɗaya ta firirice, ta gama ficewa a hayyacinta. Idan tana wani abun tamkar ma mara hankali. Har yanzu kafanta da ta kumbura har yanzu tana nan a haka, sai ma ɗurar ruwa da ta yi. Abun kamar zai yi sauƙi, sai kuma ma ba haka ba, kuma wai dan ma an dage mata da neman magani. Iya ƙoƙari ana yi akan ta gaskiya, shi yasa ake samun sauƙi. Da tuni ma ba wannan zancen ake yi ba a yanzu. Baba dai kasa haƙuri yayi, ya ce a bashi ‘yarsa ya tafi da ita gida, a can za su yi mata magani. Daɗi ya so ya bashi haƙuri tunda dai gashi ana samun ci gaba fiye ma da baya. Abun ne dai idan yayi gaba sai kuma yayi baya. Ya faɗa masa yayi haƙuri tunda dai a nan sun san mafarin ciwon nata. Malamin da ke duba ta yana iya ƙoƙarinsa ana dacewa. Tunda aljanun kanta ne suka hana ta sukuni, kullum sai sun tashi mata. Shi aljanin yana son wai sai an bashi matarsa, sai an sake ta. Sharif kuma ya ƙi sakinta duk da ganin halin da take ciki, don shi ya fi ta ma shiga wani hali ba tare da ya ji maganar baba da yake cewa zai tafi da ita ba. Hakan ne yasa ya ce mishi babu inda za a je mishi da matarsa, a bar ta a nan tunda shi ne mijinta. Idan ya raina ƙoƙarin su ne, ya je ya kawo maganin a yi mata a nan, amma ba zai ɗaga mishi matansa a nan ba. Shi matuƙar yana numfashi ba zai bari a ɗaga matarsa ko nan da can ba. Daɗi ne ya daka mishi tsawa yana cewa, baka da hankali ne Sharif? Shi da ‘yarsa ka ce wai ba zai tafi da ita ba? Ina ka taɓa jin an yi haka? A ina ka taɓa ji? Hawaye kwance a idanuwansa yake cewa, Daɗi, ai ko shi ne mahaifinta, ni kuma mijinta ne. Ina ga ya raina ƙoƙarinmu ne, shi yasa yake son tafiya da ita. Rufe min baki dalla can, in ƙara jin ka sake saka bakinka nan ana magana. Dadi ya faɗa a tsawace kuma ma a fusace yana ƙara hararan Sharif ɗin. Shi kansa baba sai yanzu ya ji bai kyauta ba har ransa, sai ya ce, ku yi haƙuri don Allah. Hankalina ne ya gushe saboda halin da na tsinci ‘yata a ciki. Na sani, na sani kuna iya bakin ƙoƙarinku. Sannan kuma na san cewa mijinta ya fi ni iko da ita, don haka ba zan ɗauke ta ba, zan bar ta a nan ɗin. Allah ya ba ta lafiya. Amin amin, suka amsa su duka. Yayin da Daɗi ya sake bashi haƙuri yana ƙara jaddada mishi insha Allahu za su iya bakin ƙoƙarin su, ko ina za su je domin nema mata lafiya. Yayi haƙuri ya barta a nan, komai zai wuce da yardan Allah. To dalilin da yasa aka bar Maryamu a nan kenan ana kula da ita, wanda saboda a yanayin jikin nata ne yasa masu inna sai da masu kai kusan sati ɗaya before suka koma cike da tausayinta da kuma tunanin halin da take ciki. Haka rayuwa ta ci gaba da gudana. A halin yanzu ita ma Amra rashin lafiyar ya sa an mayar da ita gaban mahaifiyarta, tunda tun cikin da ta samu take faman laulayi mai matuƙar wahala. Ga har a lokacin babu ci gaba a samun lafiyarta.
Har Hanif ya yanke shawarar fita da ita ƙasar waje, sai kuma ciwon Maryamu ɗin ya dakatar da wannan magana. Sannan kuma daga baya sai ita ma ta soma ciwon ciki na laulayi na ciki. Momi ta ce ya ɗauke ta kawai ya mayar da ita gidansu saboda za su fi kula da ita, tunda dai su suna nan suna tare da ita. Tunda ciki ne za a fi samun kulawa a wurin mahaifiyarta. Hakan ne yasa aka mayar da ita gaban mahaifiyarta. Yanzu kusan watanni 3 kenan tana can, har a lokacin jikinta babu daɗi. Sai an dawo da ita kamar ta warke, kasancewar Afra take zaune da ita. Sai kuma jikin ya sake rikicewa, dole ake sake mayar da ita wurin mama. Gashi irin cikin nan ne mai shegen tsirfa, ga laulayi wanda baya da kuma kun san cikin fari ai in ya zo da irin wannan matsalolin, kuma kun san yadda yake zuwa. Ni ma kar ku ce min na fiye shishshige muku, ina zazzake muku, da sai ce muku ni ma zan faffada muku wasu abubuwa ba, bari shiru. Dan yanzu hakan nan sai ka kalli ana hararata. To ban faɗa ba ma, ballantana ku harare ni. Ga babu damar ta yi wani aiki, to ina ta ga wani lafiyar ballantana ma har ta yi wani aiki? Ina ita ina lafiya? Lafiya fa sun riga da sun raba gari fa, daga dungun can na ciwo, sai kwanan can, sai lanƙwashin can yana ciwo, sai ta gefen can yana ciwo, har ta baya fa ciwo yake. Tunda tuni likitoci ma sun hana ta ma ɗaukan komai ko da tsinke ne.
Incoming voice call from my sister.
Duk abu fa da yake da nauyi fa suka ce ina, babu ita babu ɗauka. Aha, sun hana ta komai, a cewar su cikin bai da wani ƙwari, zai iya zubewa matuƙar aka matsa mishi da aikace-aikace. Har wannan lokacin babu labarin Hasina tunda aka neme ta aka rasa, tun su Abba suna saka ran dawowarta har sun fidda rai, kuma ko kusa babu wanda ya ji labarin abun da ke faruwa, duk da an haska a yawancin talabijin da yake labarin ne kawai dai da inda abun ya faru, babu fuskokin jama'ar da aka kama, shi yasa ma ba za a gane cewa menene abubuwan yake faruwa ba. Sai kwanan nan bayan an rufe su tsawon lokaci ana gana musu azaba kala-kala, wanda ya jawo mutuwar rayuka da dama daga cikinsu, kwatsam sai suka ɗaura wa sauran bidiyo, kowacce tana bayani da kanta da dalilin shigowar ta harka da kuma abubuwan da suke aikatawa a cikin harkar, wanda ciki har da Hasina da ita tana raye bata mutu ba. Nana kuwa tun gana musu azaban da ake, wani irin ciwo ya kama ta na tsananin wahala, daga nan kuma sai wasu tsutsotsi suka dinga fito mata a ƙasanta sakamakon rashin samun biyan buƙata kamar yadda suka saba yau da gobe. Ciwon ya yi mata tsanani ga azaba da ake ba su, lokaci guda zuciyarta ta buga ta mutu a nan take, sai wari take yi. Sauran ma suna cikin yanayin da take ciki, dukkaninsu tsutsotsin suke fita a cikin jikinsu, ga wari da suke fitarwa. Rashin samun junansu ne yasa hakan take faruwa, wanda wasu har sun yi dabara sun soma biyan buƙatar kansu da kansu tunda haɗe suke. Da jami'an suka sani sai suka raba su, kowanne aka bata ɗakinta, kowacce aka canja mata, suka kuma ci gaba da gana musu azaba kala-kala domin ubansu suke ci har da uwar ubansu. Kwatsam hiran da aka yi da su da nuna fuskokinsu ya jawo hankalin jama'a da ƙasashe da dama, wanda nan take labarin ya ɗau har a cikin Najeriya. Wasu daga cikin waɗanda suka san Hasina da yawa suka gane ta kuma sun santa, musamman 'yan uwanta na jini. Bare labarin da ta bayar tana yi tana kuka da yadda ta kashe 'yar uwanta da mahaifiyarta. A BBC News an haska babu iyaka, wanda ya sa har gidan su Sharif ɗin sai da suka ga labarin. Sun yi matuƙar mamaki, abun ya ɗaga musu hankali duba da yadda rayuwarta ta koma babu kyan gani. Ga halin da take ciki, a cikin su babu wanda ya ji tausayin ta, ballantana ma Sharif. Wanda shi hankalinsa a tashe yake da baƙin cikin kasancewar ya taɓa aurenta, tunda yanzu kowa zai kalle shi da abun ne waɗanda suka san shi, saboda har a labarin nata ta saka shi a ciki. Komai na rayuwarta sai da ta bayyana, babu abun da ta bari, ta bayyana yadda take buƙatar ta yi rayuwa da shi kamar ta mutu. Mutane sun yi tur da ita matuƙa, tunda da har a lokacin ita kanta ba za ta ce ga dalilin aikata abun da ta aikata ba, wacce ta sanya ta a bala'in, da kuma ƙawayenta su Herin duk sun bi sun mutu. Kowa laifin Hasinan yake gani da kuma mugun abun da ta aikata. Babu kunya, babu tsoron Allah a tare da ita. Gashi asirin su ya tono, abun baƙin cikin ma tana 'yar musulma bahaushiya, amma ta je wata ƙasa ta haɗe da wasu ƙabilu tana aikata abun da ta ga dama. Subhanallah. Sanadiyan hakan yasa Abba ya yanke jiki ya faɗi ya suma. Tun ganin labarin abun ya firgita shi, ya fita a cikin hayyacin shi. Aka fita da shi, aka tafi da shi asibiti cikin halin ciwo. Komai yayi farko dama zai yi ƙarshe. Ƙarshen masu aikata sabo kenan, wasu tun a nan duniya Allah ke nuna musu ikonsa. A yanzu dai za a iya cewa jikin Maryamu da ɗan sauƙi sauƙi, ba kamar da baya ba. To, amma kuma yadda ita ma take amai a koyaushe, hakan ne ya saka aka kira likita ya duba ta don ma su tabbatar da me yake faruwa, me ke damunta na wannan aman, domin dai ina tunanin kamar dai ko oga da ya abinci wannan ya samu ne, oho.
Kuma tashin farko fa aka gane fa tana da abin nan ɗin fa ta har ma wata 4. Yawwa, abun ya ɗaure musu kai kuma ya saka su a cikin farin ciki matuƙa. Ai sai kuma baƙin cikin su nan ya samu daman kawuwa, damuwa ta yaye, farin ciki ya ɗau ya zama ya maye gurbin wannan damuwa na cewar gafashi tana da ciki. Musamman Goga Sharif, babu wanda ya kai shi murna da ɗauki ya samu ciki a lokacin da ya abu ba tare da ana saba nan ba. Allah da ikonsa kenan, mai yadda ya so da kuma lokacin da ya so yake yin abin da ya so da kuma miƙa kyauta a sanda ya so. Gashi a halin da Maryamu take ciki, ashe har da ciki a jikinta, kuma duk wannan abun bai zube ba, ballantana ya samu matsala. Wannan dalilin ne yasa suka ƙara bata kulawa na musamman, duk da a yanzu komai alhamdulillah za a iya cewa, don hankalinta ya dawo jikinta. Ashe zafin laulayi ne ita ma yasa har yanzu tana jin jiki sosai. Sai kuma kanta da koyaushe ƙorafinta kenan, ciwo yake mata, ciwo yake mata. Yanzu ƙafarta ta warke usul, har takawa tana yi wani lokacin in jikinta. To ni ban sani ba mana, sai na ji a Kebbi ana ta ce min Sadiq, Sadiq. A birnin Kebbi ai na ji ana ta ce min Sadiq, Sadiq. A sai wai kirana da suke yin nan fa. Ni na yi tsammanin ma za su ce Hajiya Jummai ta ce wai menene ma, na manta. A sai ma wai lokacin da nake karatun ne na mun shiga minti 20 inda muke yi, shine sai suke ta kira na wai don su ce in tsaya. Sai in na tsaya sai in gani mun cika minti 20, ni ban sani ba. Kun ga, kar ku kalli laifi na, mutanen Katsina, ko in ce mutanen Kano ne. Wannan mutanen Kebbi nan da kuke gani, wai su suka ce wai a komai a bi a ka'ida, in minti 20 yayi mu rinka tsayawa mu huta. Ko yadda suke jin bana numfashi, suka ce ai bana shan ruwa ko. To bari in je in shawo sai in dawo mu ci gaba. Allah sarki bayin Allah, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wallahi tallahi ta rasu ita Hasina ɗin. A'a, bata fara su ba, ta shiga wani hali ne. To sai ku yi haƙuri, za mu kashe ta a gaba in Allah ya yi kwananta ya ƙare. Ina nufin da ta girbi abin da ta shuka, dole ta fashe ta mutu fa. Ta